Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dangane da ahkamu sarik, bayanai da suke gabata akan darussa na gane ɓarawo da nau'uka daban-daban da muke yi. Wani darasin zai mana bayani akan in aka kawo adadin mutane daga biyu abin da ya yi gaba, a cikinsu ake zargin akwai wanda ya yi sata a ciki amma ba a san wane ne ba. Misali, a ce kamar taron mutane da yawa ne, kana so ka gane a cikinsu shin akwai ɓarawon ko babu shi, ya zo ko bai zo ba. Ma'ana, a cikin wannan taron mutanen akwai wanda ake zargin tabbas wanda ya sata ko kuma a babu shi. Kenan kana so ka gane haka, daga haka ta faru sai ka zana ramlinka a bisa wannan niyya. Sannan abin da za ka yi na farko, tunda zan ba da hukunci biyu ne wanda duka ma'anarsu guda, amma kuma hukuncin biyu ne don ka ƙara tantancewa. To, bayan ka zana ka gama, za ka yi duba zuwa gidan da ya sauka a gidan huɗu. In ka samu gidan huɗu shakali dakili, misali kamar haka, na san an riga da an san kharijai da dakilai. Shakali dakili wanda ƙasa ya buɗe sama ya rufe, to yana cikin wannan tawagar mutanen da ake zargi. In dai ka samu gidan huɗu shakali dakili ya sauka, to yana cikin mutanen nan da ake zargi. To yanda za a tantance shi a cikinsu, a darasin gaba zan yi ƙoƙarin kawo mana wannan. Amma yanzu mu gane cewa a waɗanda ake zargi ɓarawan yana ciki ko baya ciki, to wannan gidan huɗu za ka duba. In dai dakili ne, to kawai yana cikinsu. Haka zalika in sabiti ne, kamar ijtima'i, sabiti wanda sama ya rufe, ƙasa ya rufe, tsakiya kuma suka buɗe, in shi ya sauka a gidan huɗu, to yana cikinsu ha'ilau. Kenan in dakili ne ko sabiti ne, ɓarawan yana ciki. In ya kasance shakali ne khariji a gidan huɗu ko kuma munƙalabi kamar ɗariƙi a gidan huɗu, to baya daga cikinsu, baya cikin wanda ake zargi. Hukunci na farko kenan. Sai mu je kai tsaye hukunci na biyu, wanda bayan ka duba ramlinka, ko da ka ga wannan hukuncin, sai ka ƙara hukunci na gaba don ka ƙara tabbatarwa. Na gaban ku shine za ka yi duba ne zuwa gidan bakwai da gidan 12, ma'ana abin da ya sauka a nan gidan bakwai da abin da ya sauka a nan gidan 12. Hukunci na biyu kenan. In ya kasance shakalai ne dakilai ko sabitai, na yi bayani akan sabiti da dakili, 7 da 12, in ka ga shakalai dakilai, to yana cikin wannan tawagar da ake zargi, ma'ana an zo da shi ko da dai ba a san ba wanne ne a cikinsu. Amma in ya kasance shakali ne khariji a gidan bakwai, khariji a gidan 12, ko kuma wani munƙalabi a gidan bakwai, munƙalabi a gidan 12, in dai ba sabiti da dakili ba ka samu a 12 da 7, to baya daga cikinsu. Wa in kana kharijan aw munqalaban falaysa bihadirin, ma'ana ba a zo da shi ba a cikin wannan wanda ake zargi, duka babu barawa. Gidan huɗu zaka duba, in ya kasance dakili ne ko sabiti ne, to yana cikin tawagar da ake zargi. Gidan bakwai da gidan 12, in ka duba, in sabitai ne ko dakilai ne, to yana daga cikin waɗanda ake zargi. Sannan aka samu akasi, gidan bakwai ya yi khariji, ko aka samu saɓani dai, ɗaya ya zama khariji, ɗaya ya zama dakili, to sai ka haɗa da wannan hukuncin, sai ka duba gidan huɗu me ya baka. In ya baka dakili, to ko da nan kharijai suka fita, ko kuma ɗaya zama khariji, ɗaya zama dakili, ɗaya zama munƙalabi, ɗaya zama khariji, to ka yi hukunci da hukuncin farko da na ba da, ma'ana gidan huɗu me ya tabbata. Amma in gidan huɗu ya zama kharijin shakali ya sauka, ko da bakwai ya zama dakili, a ce nan an samu saɓani, ɗaya daga cikinsu ya zama dakili, to ɓarawon yana daga cikin waɗanda ake tuhuma. Gidan huɗu hukuncin ya yi ƙarfi. Amma wannan na biyu ƙarin bayani ne, shi ma hukunci ne wanda yana ƙarfafa na farko. Amma in aka samu saɓani a waɗannan biyun, to ka kafa hujja da gidan huɗu. In gidan huɗu ya tabbatar maka da shakali ne khariji, to nan misali kaga khariji ne da munƙalabi, to in dai nan khariji ne, to baya daga cikin su. Amma nan ya zama dakili, kaga a nan kuma mun samu munƙalabi da khariji, a ce wannan an zana ne da wannan niyya, to za ka rabu da wannan hukuncin, ka rabu da waɗannan na 7 da 12, ka koma bayaninka na farko. Kenan yana cikin wannan tawagar da ake zargi. Wanda kuma ya za ka yi to a cikin waɗannan da yawan da ake zargi a gano wane ne a cikinsu, a ware su, a sallami saura? To insha Allah kun biyo ni bashi, a darasin gaba zan bincika in tsara shi, in kawo mana darasin ta yanda zai zama sahal an gane ba tare da.
Wani matsala ba, saboda in ina haɗa darasin da wani darasin don bidiyon ya yi tsawo don wani abu, zai zama kamar ba a gane ba. Buƙata shine a fahimci darussan. Wannan hukumce hukumce ne kawai muke kawowa ɗaya bayan ɗaya, wanda na mana alƙawari za su kai kamar kusan 10 insha Allah. Wannan ina ga na bakwai ne, sai mun haɗu a na takwas kenan. Wannan shine ƙarshen darasin, kuma a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.